Ya datar da mu. To wanda yana daga cikin abin da muke fa'idantuwa da shi a cikin hadisi. A bayan shi, fa'ida ta shidda shine mun gano irin falalar da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da shi, musamman irin ita Aisha radiyallahu anha. Kaga suna da matsayi ta yadda yake kimanta su har ya je ya yi wanka tare da su. Allah ya ƙara yarda da ita Aisha radiyallahu anha. Malam ya ce, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna tahta kulli sha'ratin janaba. An samu hadisi daga Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna tahta kulli sha'ratin janaba, lallai ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Faghsilu sha'ara, saboda haka ku wanke gashi. Wa anqush abin nan wa anqul bashara, ku tsaftace fata, ma'ana fata jikinku. Ku wanke gashi, ku tsaftace fata. Kaga ma'ana ku tsaftace fata kamar ka ce ku cuɗanyi fatar jikinku. To shine wa anqu annaqiya, abin nan shine abin nan at-tahara, tsalki, ku abin nan tsafta, ku tsaftace fatar ku. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa da'afahu. Su suka ruwaito shi, kuma su biyun sun da ifantar da hadisin, sun ce hadisi da ifi ne. Abu Dawud da Imam Tirmidhi sun ruwaito, kuma wa da'afahu, su biyu da suka ruwaito hadisin suka ce da ifi ne. A'a, to malam, me yasa kuka kawo wannan? Wani lokaci shi ka sa mutum ya samu rudani. Ba kuma ta ba kusa da muna karatu na wani ya tambaya da na ce hadisi kaza, ce to misa Imam Ahmad ya kashi a Bulugul Maram, ayi misa Imam Ahmad ya ruwaito. Malaman hadisi ne don a nuna ma hukunci kaza da kaza da fuqaha suke akai, malamai da suka gina kaza ga madogarar su ka gani, don haka sai ka taci. Kaga yanzu su sun san bai inganta ba. A to kai Abu Dawuda da Imam Tirmidhi misa kuka ruwaito? A don duniya ta san cewa abin bai inganta ba. Don haka magana cewa wai abin nan ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba, sannan don haka a wanke gashi, to in ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba, kowane gashi kenan bi ne za a yi aimi a wanke, sai an tsatsefe. To kaga ba zai yi ba, wannan wahala ne ga mutum. A ce gashin jikinka yadda kake tsatsefe gashin kanka, a ce gashin jikinka ma sai kayi. To amma bari a kawo ma, don in kaji wani cikin malamai na magana a ce eh, wannan magana akwai ta, amma hadisin bai inganta ba. Su maruwaitan hadisin da kansu malaman sun ce bai inganta ba, shikenan. Don haka meye na mutum? Kawai mutum ya yi wanka ya cuɗanyi jiki ne. Amma gashin kai da an ka samu manzon Allah yana zuba ruwa ya cuɗanya ya komi, to shi wannan mutum zai yi wannan gashin kai da geme. In an ce geme har da saje ya shiga ciki. Wali Ahmad an Aisha radiyallahu anha nahwu. Imamu Ahmad ya ruwaito hadisi shi ma daga Aisha, Allah ya kare yarda da ita, nahwuhu, kwatankwacin irin wannan hadisi din, ruwaya Abu Dawud da Imamu Tirmizi. Amma kaga nasu daga wa? Abu Huraira, shi ko Ahmad daga ita Aisha. Amma wa fihi rawin majhulun, a ciki akwai marwaci wanda yake an jahilce shi. Ita ko ka'ida hadisi da an samu rawi wanda an ka jahilta, to shi kenan hadisi da ifi. Sai in sahabi ne, to wannan jahalatul abin nan sahaba la tadurru. Don an jahilci sahabi, an ce abin nan an ruwaito daga wani namiji min ashabi rasulillahi, shikenan ba matsala, sahabi ne ya kulluhum udul, dukkanin su adalai ne, ko yau da gobe kai da su mu'amala ba su yi makarya bale a addini. To kaga dai duka hadisi bai inganta ba, hadisi da ifi ne. Don haka karka ji an ce wurin wanka akwai kaza, don haka kowa sai ya tsatsaife gashin jiki ne da sauransu da sauransu. Babu wannan. Gashin kai shi ya tabbata ana tsatsefe. Kaga can hadisi ya gabata, kamin ma annabi ya wanke shi sai ya sa hannuwa ne ga ruwa, ya sa ya cuɗanya gashin ya jiƙa, sannan ya ɗibi ruwa yana zubawa yana wankewa. Amma sauran jiki ruwa ɗaya ake zubawa a wanke jiki. Hadisin ba abin da za mu hidda ciki saboda da ifi ne. Da an ce hadisi bai inganta ba, to babu wani hukuncin da zaka fi. In ka fidda, kai ma ka koma cikin wanda suka yi abin nan. Inda ake fidda hukunci hadisi lafiyayye ko wanda an kai saɓani, wasu malamai sun ce ya inganta, wasu sun ce bai inganta ba.
To nan ake bayani ko wane waɗanda sun ka inganta ga abin da suka ce, wanda ba su inganta ba ga abin da suka ce. Babin mu ya ƙare, sai babu tayammum. Na ga kamar ana walƙiya, kamar na ga wani ya diba ma akwai hadari. To sai mu aje nan. Bayan ma akwai hadari mun cimma lokaci, wancan sati mun yi overtime ƙwarai. To ya kamata yau mu sassauta, sai mu aje nan. In mun zo jibi insha Allah sai mu tashi farkon babin taimama. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.